Akwai dai rashin fahimta tsakaninmu da 'yan kallo da ma malaman ma gaba ɗaya, tsakani da Allah. Kuma inda za a zauna a fahimci juna ɗin, za a ga kusan duk abin da ake yi ɗaya ne. Bambancin shi ne mu muna putting ɗin shi into drama. To, assalamu alaikum. Sunana Al'amin Buhari. Haifaffe ne ni a cikin garin Jos, Plateau State. A nan na yi makaranta, a nan na taso, har kuma Allah ya kawo ni. Na yi ayyuka dai daban-daban kafin Allah ya kawo ni Kannywood industry. To, ƙalubale dai muna fuskantar shi da yawa. Alal haƙiƙa industries, film industries da yawa na duniya da sun fara, Allah yana kawo dalilai da suke samun ci gaba. Mu dai har yanzu dalilin bai zo ba. Amma zan iya kallon shi ta gefen da zan ce masu kuɗi ba su tallafa mana ba. Gwamnati ba ta tallafa mana ba. Sannan kuma ita Kannywood industry, producers-mu da daraktocinmu, kai har ma da aktocinmu, mu muke ba wa kanmu gudummawa muke tada fim. Idan an kai wani matsayi, abin da aka samu sai a raba. An kawo wani zamani da mutum yakan iya zuwa ya je kasuwancinsa, ya ɗibo kuɗin kasuwarsa ya zo saka a fim. Wala Allah ya ci riba, wala Allah ba zai ci riba ba. Amma saboda soyayyar abin, a haka ake yi, a haka ake damawa, kuma a haka ake sha har izuwa yanzu. To, zan iya cewa haka ne, zan iya cewa ba haka ba ne. Duk mutumin da aka zaɓa a cikin Kannywood aka ba shi matsayi, ni a lissafina, ni Al'amin Buhari, zan iya cewa an ba shi matsayi ne ya je ya taimaki kansa da iyalansa. Hujjata a nan shine, duk lokacin da wani ɗan Kannywood ya yi yunƙuri ya shiga gwamnati don ya ga ya samo abin da zai zo ya gina industry ɗin kanta, sai ka ga bai samo wani abin da zai iya gina industry ɗin ba face kansa. Abin da nake so in faɗa a nan shine, ai gwamnati tana da budget a kowane gefe na masana'o'inta da ko kuma ayyukanta da ko kuma mutanen da take so ta taimakawa. Ai akwai tallafi. Allah ya saka Goodluck Ebele Jonathan ya taɓa ba wa matasanmu tallafi. Duk da dai ni ban samu ba, amma na samu. Abin da ya sa na faɗa haka, na kusa da ni wasu sun samu kuma sun kawo abin da suka samu a tallafin a cikin industry. Wasu kuma sun raba biyu, sun je sun yi gona, wasu sun je sun buɗe gidajen harkokin wasu sana'o'i daban-daban. Amma yanzu kamar misali, waɗanda suke kan karagar mulki a wannan lokacin da nake magana da kai, yau kwanansu nawa, watansu nawa, shekararsu nawa akan karagar mulki? Wani motion suka tura don ganin an taimaki industry ɗin? Babu. An ba su ne ba su zo sun yi ba, ko kuma a'a su ne ba su tura ba, Allahu a'lamu. Amma dai har yanzu babu wani abu da yake nuna cewa gwamnatin tana tare da mu, duk da ta ɗauki namu ta ba shi matsayi. Idan za a tambaye ni shawara, shawarar da zan iya faɗa a nan shine yadda muke fitowa ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu mara wa gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya baya har ta kai ga nasara. Ya kamata gwamnatin ta shigar da waɗansu a kwamiti a gwamnatance, a zo a zauna da mu a ji matsalar mu. Gwamnati teku ce, za ta iya taimakon mu ta wani gefe ko da ba a lokaci guda ba. Ko da a ce wannan gwamnatin ta shuɗe ta gina ɗan ba, gwamnatin ta zo yanzu ita ma ta ɗora, gwamnatin ta gaba wata rana sai labari. To amma babu ɗaya daga ciki. Gwamnatin kawai tana yin abu sai lokacin zaɓe ya zo, sai ga ana cewa a kirawo masu talla su zo su tallata manufofinmu. Wato tsakani da Allah shine, Kannywood tana da maƙiya daban-daban. Dalili da ya sa na ce maƙiya, saboda kowa da irin fassarar da yake kallon 'yan Kannywood. Wanda suke kallon 'yan Kannywood akan daidai, ana tafiya a matsayin ana kallon mu akan daidai. Wanda ba sa kallon mu akan daidai kusan su ne abokanan faɗan mu. Abin da ya sa na faɗa haka shine, yau za ka ga malami ya zo ya kafa mumbari yana wa'azi, yana cewa idan mutum ya yi abu kaza mai kyau sakamakonsa.
Kaza ne. Idan mutum ya abu kaza mara kyau, sakamakonsa kaza ne. Shi kuma ɗan fim idan ya zo ya ɗauko storinsa, labarin fim ɗinsa, zai ce ga mutumin nan ba shi da kirki. Ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, ƙarshen mutumin nan za a ga bayi da kyau. Yau idan Kannywood ta ɗauko labari ta ce wannan mutumin kirki ne, yana tafiyar da rayuwarsa, ƙarshen shi za a ga sakamakon kirkin da yi. Kaga the same wa'azin da malamin can yi, the same aka zo aka nuna shi a cikin shiri na fim. Amma sai ya zama cewa an fi soyayya ga malaman akan yan fim. Dalili, su yan fim ɗin suna mai da shi dramatic, suna yin drama akan shi don a fahimta. So da yawa wasu zaka ga da su saurari wa'azi gwara su sa fim su kalla wanda ya yi daidai da abin da malamin can ya faɗa. So akwai dai rashin fahimta tsakaninmu da 'yan kallo da ma malaman ma gaba ɗaya, tsakani da Allah. Kuma inda za a zauna a fahimci juna din, za a ga kusan duk abin da ake yi ɗaya ne. Bambancin shine mu muna putting ɗin shi into drama. Duk wanda ka gan shi ya shigo Kannywood, da irin tarbiyyar gidansu ya shigo. Duk wanda ka ga ya shigo Kannywood, ka kalle shi yana fim yana birgewa, ko mace ko namiji, da irin tarbiyyar gidansu ya zo. Idan an bani fim a ɓarawo, na zama actor ne amma ɓarawo, ba yana nufin ni ɓarawo ba ne a gidanmu. A'a, ina nuna character ne na yadda ɓarawo yake yi da kuma yanayin yadda yake kasancewa a cikin rayuwarsa. Abin da ya sa na ɗauko na ce tarbiyyar mu ta gidanmu ita ce muke yin ta a gurin fim shine zaka ga ɗan fim bayan kyamara, bayan ya fito daga ya gama aiki, rayuwar da zai je irin rayuwar da ya taso da ita a gidansu ne. Wala Allah wani yana gama yin fim zai tafi kasuwa, gadon gidansu ne. Wala Allah wani yana gama fim zai tafi makaranta, abin da ya koyo daga gidansu ne. Wala Allah wani yana yin fim zai tafi iskancinsa, abin da ya koyo daga gidansu ne, ba a Kannywood ɗin ya koya ba, da kayansa ya zo. Ko kuma ka ji ana fitar da scandals, kamar a ce tsakanin wane da wane ba a shi tsakanin wasu suna yi ne don motsa jam'iyya, wasu kuma a'a, rikicin ne ya fito a tsakanin sai suka shigo social media don duniya ta ji, su motsa jam'iyya don su samu followers. Duk akwai su da yawa a Kannywood. Amma mafi akasari idan ka ga mutum lalatacce, dama lalatacce ne. Lalatacce dama lalatacce ne. Ba zai yanzu misali, ni bari yi misali da kaina, tunda Allah bai hana ba da misali ba. Ni dai ba zan yaba maka kaina ba, amma da yawa 'yan kallo sukan ce Al'amin Buhari daidai gwargwado, daidai gwargwado, ba yaban kai ba, alhamdulillah. Yanzu ka zo ɗaukan interview na, na tabbata da irin siffar da ka gani ba kayan wani na ɗauko ba, ba costume aka bayan kaya na kawo ka same ni a haka, ba kuma na shirya ne idan zaka zo ba, a haka na fito tun safe. To in misali fim nake yi, za a cire min wannan kayan ne a samun fim ɗin da ya daidai da character na. In na gama zan mai da kayana. Wala Allah daga nan masallaci zan tafi, tarbiyyar gidanmu ne. Wala Allah daga nan makaranta zan je in koyar ko a koya min, tarbiyyar gidanmu ne. Wani ko ba haka ba.